Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, gaskiya ta bayyana a yayin da ɗan majalisa ta dokoki ta jihar Kano ta gayyata sa a nemo mata Baffa Hotoro domin a zauna da shi a titsiye shi, ganin abubuwan da yake yi da zummar shi yana yaɗa da'awa na addinin Musulunci, wanda mutanen jihar Kano da mutanen ƙasa gaba ɗaya ake ci gaba da kokawa, inda ake kokawa da cewa lalle shi yana ƙoƙarin ya tada husuma ne. Abubuwan da yake faffaɗe fa ba haka koyarwa addinin Musulunci take ba. Idan ba a manta ba, ko a kwana-kwanan nan Baffa Hotoro ya fito ya bayyana cewa lallai wa'anda ibtila'in nan ya faru da su a na harin bom da jirgi mara matuƙi na sojoji ya kai musu, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, wasu kuma suka jikkata suna kan gadon asibiti suna ɗaukan magani. Baffa Hotoro ya fito ya fa yayi wani mummunar furuci cewa ai wa'anda suka mutu a wajen yin luwaɗi sun fi ma wa'anda suka mutu a wa'annan mutane da suka mutu, da mutuwar wa'annan mutane gwanda wa'anda suka mutu suna luwaɗi, wanda wannan bai yi wa al'umma da dama da malaman addinin Musulunci daɗi ba. Yanzu haka asirin Baffa Hotoro ya tonu, an gano cewa shi Baffa Hotoro ma ba ma ɗan jihar Kano ba ne, ba ɗan Najeriya ba ne ba ma gaba ɗaya, bare ya zama ɗan jihar Kano. Insha Allahu yanzu haka ku biyo mu yanzu don jin wannan bayani da ya fito na cewa shi Baffa Hotoro ba ma ɗan Najeriya gaba ɗaya ba ne ba, bari ma ya zama ɗan jihar Kano. Wannan ya nuna cewa ana zargin Baffa Hotoro kawai wataƙila an turo shi ne Najeriya cikin jihar Kano ba don komai ba, don ya zo ya ɓata al'ummar jihar Kano, ya haɗa rigima a cikin musulmi. Ma'ana dai ana zargin kwangila aka bashi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na magana na farko, akwai wani a ce masa Hassan Hotoro, an gane shi? Na taɓa da'awa a kan shi, na yi magana akan abubuwan da yake na zagin Sheikh Dahiru Bauchi da ya ta yi. Haka ne, na yi magana. To yanzu za a gane cewa shi munafuki ne ma tukunna. Kwanakin baya ya fito ya yi ta zagin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Kana bin social media, akwai lokacin da ya yi ta zaginsa, ya yi ta aibanta shi. Yanzu kuma da muƙabala ta kama Sheikh Idris Abdulaziz da Izalan Jos, in ka kula ya fito, akwai wani malami ɗan Zariyan nan, son me sunan shi ne? Eh, Alƙali, an gane shi? Da ya fito yana magana, ina kallon sa a Ka'aba, a Makka ya je yayi bidiyon ma, sai ya zo yana goyon bayan Sheikh Idris Abdulaziz. Wai wannan, wai yana magana fa wannan malamin, ai wannan malamin ko shafawa kai ka san ba jahili ba ne. Alƙali wallahi ba jahili ba ne, yayi karatu malam. Wai ka je yana magana wai karatun 'yan daudu yake. Tsakani da Allah ya dace wannan da haka za mu haɗa kanmu? Tukunna ma wannan Hassan Hotoron fa ba ɗan Najeriya ba ne. Asali ma ya kamata a buga protest akan sai koma ƙasarsa tukunna, don fitina yake haifarwa a Najeriya. Da waɗannan irin da'awansu ne za a haɗa kai? Shi yanzu ba a kai shi prison ba kwanakin baya Hassan Hotoro har ankwa ake cewa ko a kafarsa ba a sa ba. To ina ranar ta kana da'awa da mutuncin ka je ka yi baram-barama don neman suna.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji gaskiyar lamari a yayin da aka tona asirin Baffa Hotoro. Sheikh Dr. Abubakar Famasi ya fito ya yi bincike ya tabbatar da cewa lallai Baffa Hotoro ma ba ɗan Najeriya ba ne ba, balle ma ya zama ɗan jihar Kano. An ji wannan ya nuna cewa akwai yiwuwar Baffa Hotoro ɗan kwangila ne. An turo shi ne wataƙila Najeriya cikin jihar Kano ya zo ya raba kan al'ummar musulmi gaba ɗaya, don ya dagula lissafi ga al'ummar musulmi, ya sa a dinga rikici a cikin al'ummar musulmi. Wannan ƙalubale ne kenan ga gwamnatin jihar Kano. Idan an titsiye shi, lallai ya kamata ya fito ya bayyana ɗan asalin ina ne, ko da yake gwamnatin jihar Kano da kanta za ta yi bincike akan haka.
Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da tona asirin duk wanda yake ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi da ƙoƙarin hana al'ummar musulmi zaman lafiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.